Sefa miliyan 150. Wannan kuɗi ne masu tarin yawa, sefa miliyan 150. Wannan aikin mun yi ma wani mutum ne, Ahmed, daga nan Maraɗi. Insha Allahu, to alhamdulillahi. To kai ma mun baka wannan sirrin darajar Ƙur'ani, duk inda kake a faɗin duniya ka ɗauki wannan sirrin. Mutumin Najeriya ne kai ko na Nijar ko a ina kake a faɗin duniya. Mun baka wannan sirrin, ka ɗauke shi ka aikata shi, kai ma za ka mallaki miliyan ɗai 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 ɗai, miliyan 150. Kuma ko naira kake so, ka sa niyyan naira kake so. Sefa, riyal, euro, cedi, pounds, ringgit, lira, dirham, kowanne kalar kuɗi ka saka niyya, innamal a'malu binniyati. Kuma wannan aiki ne mai sauƙin gaske. Sauƙin ma kaman cin tuwo, sauƙi gare shi ba kaɗan ba. Duka kuɗin da za ka kashe yanzu za ka yi wannan aikin, in sefa ne bai fi ka kashe jaka 300 ba. In naira ne bai fi ka kashe 500,000 ba. Kacal ka mallaki waɗannan kuɗin miliyan 150. Wannan aikin yana da ƙarfi kuma yana da kyau sosai. Kafin nan, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Musamman mutanen da suke kiranmu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire, muna godiya duk inda masoyanmu suke. Alkhairin Allah ya kai muku. Wannan sirri mun sadaukar muku da shi darajar Manzon Allah, darajar Ƙur'ani. Kuma wannan sirri ne mai sauƙin gaske, kamar da na gaya ma nake ce ma bai fi ka kashe jaka 300 ba ko 500,000 ba. Wannan asiri ne wanda abin da ake so ka samu abu ne guda huɗu. Kaucin tumfafiya, kaucin gora. Abu na biyu kuma sai turaren shalmayaƙi, modin ɗin ƙasar Turkiyya. Sai turare na biyu shambutu, shi ma modin ɗin ƙasar Turkiyya. Ka samu ƙaton akwatu ko a daka irin ta ƙarfen nan, ka zo ka zuba wannan kaucin, sai ka juya wannan turarukan, sai ka rufe, sai ka rufe ɗakin. Cikin ɗaki dama za ka yi shi ko ba a ce ba. Ka rufe ɗakin sai ka fara lazumin ka na tafuttu fu'adakal ayyama fatta wa tanhitu jismuka sa'ati nahata, tafuttu fu'adakal ayyama fatta wa tanhitu jismuka sa'ati nahata, tafuttu fu'adakal ayyama fatta wa tanhitu jismuka sa'ati nahata. Ka yi shi ƙafa 24,000 daidai, ka buɗe akwatin nan.